Anwar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Allah ya kara girma. Malama Fatima Bako MFR, malama ta sallah na Jinisi, na yi roƙo Allah ya kara girma. Dr. Zara'u Muhammad Umar, kwamishiniyar mata a Kano, Mama, Allah sarki ya kara girma.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Shekarun ta 5 mujallar da kafuwa, sai na rubuta ba su karanta ga 'yan uwa, sannan kuma sai na yaɗawa ko ina a duniya. Akwai sa aka shafukan ku na yanar gizo-gizo, a YouTube da Facebook, Instagram akwai haɗuwa. Sai lambar wasu kamar haka: 080 96 39 92 66. Mun gode. Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Godiya ta tabbata ga sarkin nan wanda ya yi ni, himin baiwa iri-iri na sarrafa harshe da zamani. Ya Allah, na gode ma ta kowace hanya ka kula da ni. Allah ninka salatinka ga wanda ka baiwa kyau na gani. Ma'ana Rasulallah, wanda sansa shi ne imani. Ya Rabbi, haɗa da matashiya mujallar nan ta mata zamani. Ka yi mata albarka ta saman da ba dawowa ko wata ran.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Akalla a karanta sai mujallar Matashiya. Bangare na shirye-shirye sun kware ba sai na kishiya. Kullum aiki su ne faɗakarwa me ake a duniya. Suna koyar da matasa sana'o'i kyauta matashiya. Addu'a nake muku kullum Allah ya daɗa kariya. Ku zama number one ko ina ku ake ta bibiya. Kuma so mu tattauna shirin da ke bayyana a kowace rana.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Mujallar tana shiga ko ina don duba rayuwa, sannan kuma tana koyar da tarbiyyar yaran mu 'yan uwa. A'a, gashi suna yaƙi da cin hanci har ma da rashawa. Gashi sun dace da ma'aikacin kirki baya da damuwa. Abubakar Murtala Ibrahim ɗan uwa, kun ji abban matashiya, shugaba kuma mamallaki, babban edita Abubakar Murtala, gaishe ka.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Yar cikin gida, shirin 'yan jarida.
Namu ne.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna.
Zamantakewar.
Kamar yadda aka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne da yake zuwa muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Haka zalika shirin Ku Matso Mu Tattauna yakan ba ku dama kai tsaye domin ku shigo cikin shirin ta yadda za mu tattauna tare da ku akan batun da muka zaƙulo ko kuma za mu tattauna a kowanne mako. Kamar yadda aka sani, wato tuni sanarwa ta gabata cewar shirin Ku Matso Mu Tattauna a wannan rana zai yi duba tare da duba ɓangare da ya shafi matasa, musamman batun dogaro da kai.
Shin mene ne ya sa matasa ba sa dogaro da ƙananan sana'o'i? Me ya sa matasa wasu suke raina ƙananan sana'o'i? Wannan shi ne batun da za mu tattauna mu da ku baki ɗaya, kuma za ku iya kasancewa tare da mu akan lambobinmu da muka saba bayarwa a kowane mako, 08096399266 ko 08096399266 ko 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye a daidai wannan lokaci da za mu shafe kusan sa'a guda muna tattaunawa tare da mu da ku baki ɗaya. Shin mene ne ya sa matasa suke raina sana'a?
Ita ma Masa'uda Abdullahi Kewa da Amina Tahir Muhammad, Zaharuddin Abubakar Musa Gamashiya.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta mujallar Matashiya TV.
Iyaye a mujallar Matashiya. Alhaji Muhammad Aminu Adama Abbas, Allah ya jaddada rahamarsa gare ka. Akwai Farasko Harabu Shehu, shugaban INEC a Kano, kai ma Allahu ya ƙara girma. Malam Abba Anwar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Allah ya ƙara girma. Malama Fatima Bako MFR, malama ta sallah na Jinisi, na yi roƙo Allah ya ƙara girma.
To masu kallo da sauraro, shirin Ku Matso Mu Tattauna kamar yadda kuka sani a kowane mako, wato kowace rana ta Juma'a tsakanin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya muke kawo muku wannan shiri. To batu ne dai da ya shafi matasa kai tsaye. Ko da dai na ga wani matashin daga jihar Kaduna shi ma ya shigo, na san yana tare da mu kai tsaye a daidai wannan lokaci. Shin mene ne dalilin da ya sa matasa suke raina ƙananan sana'o'i? A cikin sana'o'in nan dai mun san cewar da yawan waɗanda suka yi kuɗi ko suke waɗanda suke attajirai ko waɗanda ake faɗa a ƙasa ko a gari, muna da labarin cewar sun fara ne daga ƙananan sana'o'i. Ƙananan sana'o'in da ƙila daga lokacin da suka fara ana musu dariya, ana ganin kamar ba za su iya ba, ana ganin kamar ba za su kai ba. To amma kuma sai suka zo suka ba da mamaki, har suka zama abin misali, har ya zamana su ake kwatance, har ya zamto mutane suna sha'awar su. To amma lokacin da suka fara ana raina su, ana kyarar su, ana ganin kamar ba za su iya ba, ana ganin kamar ba za su kai ba, ba za su kai labari ba, sai kuma ya zamto sun zamo abin misali, abin kwatance daga bisani. To amma da za ka ce wa matashi ko wani matashin ga hanyar da wane ya bi ya zama wane, da wahala ya iya jurewa ya bi irin wannan hanyar har a kai wannan matakin a samu wannan nasarar. Nasarar kaɗai ake iya hange ba tare da tunanin hanyar da ake bi ko irin ƙalubalen da ake fuskanta a wannan hanyar kafin a kai ga matakin da ake son kaiwa ba. To mene ne ya sa matasanmu a yanzu sun fi mafarkin wato zama masu kuɗi kai tsaye lokaci ɗaya, ko kuma sun fi tunani ko sun fi son ko sun fi sha'awar su zamto wato sun samu abin da suke buƙata a lokacin da suke so ba tare da sun sha wahala suna kaucewa dukkanin wani abu da ya shafi wato ko wahala ko ɗawainiya ko kuma hidima ko haƙuri ko juriya kafin a kai irin wannan matakin ba? Mene ne dalilin da ya sa? Da yawa za mu ga a da matasa sukan jure, sukan yi haƙuri kuma suna jajircewa, amma a yanzu da yawa za ka ga waɗansu kawai tunaninsu ya za a yi su zama wani ba tare da sun bi hanyar da wanin nan yake wato ya zo ya bi ta har ya zama wanin ba. Kawai so ake yi ƙila mutum ya kwanta daga bacci ya farka ya gan shi ya yi kuɗi, ko kuma ya dinga tunanin a'a gida kala kaza zai samu ko zai siya ko zai gina ko kuma zai wannan, ba shi da kuma hanyar da zai iya samun ko 500 a kowace rana, amma yana iya lissafi na miliyoyin kuɗaɗe da abubuwa makamantan wannan wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. To amma ga sana'o'i da ake iya yi, wani idan ka ji sana'ar da yake yi da kuma irin amfanin da take yi masa da yadda yake riƙe wato iyali ko mutanen da suke ƙarƙashinsa, sai abin ya ɗaure maka kai ya baka mamaki. To idan da zai ce wane Zo ka bi irin wannan sana'ar, ita nake yi. Wani ma ba ma ya yarda, sai ya ga kamar kai anya kuwa kawai ba wannan faɗa ya yi yana ɓoye min hanyoyin da yake samun kuɗi, ƙila ba wannan hanyar yake bi ba. Saboda me? Shi tun farko ya riga ya raina ta. Tun da farko ya riga ya raina ta. To mene ne yake kawo wannan rainin? Me yake kawo wannan burin? Me yake sa mutane suke ƙasƙantar da ƙananan sana'o'i waɗanda da yawa daga ciki ake samun hanyar arziki a cikinsu? Wannan ita ce wato shi ne batun da za mu tattauna mu da ku baki ɗaya a wannan lokaci kuma a wannan rana in Allah ya yarda. Za mu karɓi kiran ku kai tsaye a kan lambobinmu kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za mu kasance wato za mu iya karɓar amsa kiran ku kai tsaye a daidai wannan lokaci da muke kawo muku wannan shiri na Ku Matso Mu Tattauna a daidai wannan lokaci. Kada dai ku manta, shirin Ku Matso Mu Tattauna muna kawo shi ne kai tsaye a yanzu haka daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV, wanda wato kuma za ku iya kasancewa domin bayar da gudunmawa domin mu haɗu gaba ɗaya mu gyara.
Mujallar Matashiya TV ta yi nasara, cikar shekara shidan ta murna muka zo. Mujallar Matashiya TV ta yi nasara, cikar shekara shidan ta murna muka zo. A farko sai na kira yi sarki masani, buwayi ka tsare mu duka ruɗin zamani, ka bani basira a waƙar na zama gwani, duk inda na dosa ilahu to ayi da ni, na zama gwarzo a cikin mawaƙan zamani. Mujallar Matashiya TV ta yi nasara, sun taimaki matan mu har maza sun shahara, koyar da sana'a suke ta yi babu jira, ya zama sun dogara da kansu kar su yi makara. A lissafi kun ga 10 ta girma tara, Program kullum su ne suke koyarwa, fannin kyamara za su baka dama da yawa, hoto mai motsi kware ka yau dubawa, har mara motsi sun kware nake nunawa, a sati 6 kai ma za ka iya koyarwa. Mujallar Matashiya TV gaishe ku, kun zagaye dukkan ƙasar mu babu kamar ku, maza da mata kun taimaka ba shakku, kun gina komai a tsari na ce sannun ku. Mujallar Matashiya TV ya gare ku, shugaba na mujallar Matashiya za ni kira, Abubakar Abban Matashiya za ni jira, 10 kin fi awai na haɗi ma da tara, yau ranar ka ce ga yamo na yi ɗamara, za ni faɗa wa mutane ayyuka ka shara, mutumin kirki ba ka raini gurin kowa. Masu kuɗi ka girmama sa.
To masu kallo da sauraro, shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke kallo kai tsaye, kuma kamar yadda muka bayyana shirin yana duba ne tare da mai da hankali akan wato dalilin da ya sa matasa suke raina ƙananan sana'o'i na dogaro da kai. Kamar yadda muka sani dai wato idan muka kalli irin yadda ake da sana'o'i, mutane da yawa sai ka ji an ce ai babu sana'a ba, mutum wai ya rasa aikin yi. Sai ka ji mutum ya ce ya rasa aikin yi, kuma alhali inda za ka duba za ka ga za ka ce masa ya yi sana'a kala kaza, sai ka ji ya ce masa kamar shi? To kai da bakka da shi kuma an ce ka yi sana'a ka ce kamar kai, kai wa kenan? Da yawa ana samun irin waɗannan abubuwa ko matsaloli a tsakanin matasa. Sai dai aka ce wato kamar gurɓata tunanin mutanen aka yi ko matasan ne ko kuma a'a wata rayuwa ta ƙarya suka ɗora wa kansu. Yanzu alal misali akwai sana'o'i da ake iya yi wanda mutum zai iya dogaro da kansa tun tale-tale, tun tale-tale sana'o'i wani ma ba sai kana wata sana'ar ma ba sai kana da wato jari ba. Akwai wanda ya taɓa cewa in dai har sana'a zai yi, ya ce ko da ba shi da jari, ya ce zai iya zuwa ya yi ciyawa. Idan ya je ya yo ciyawar nan ya kawo ana siyarwa da waɗanda suke da dabbobi. Waɗanda suke da dabbobin nan in aka siyar musu suna siyan wannan ciyawar. Ka ga dai zuwa ka je ka yo ciyawa ai baya buƙatar sai kana da jari. In dai kana da rai da lafiya magana ta ƙare. Bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare? Da wa muke tare? Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Na tare da Usman Usman Wadatau daga nan jihar Nasarawa.
To Malam Wadatau daga jihar Nasarawa, kana tare da mu kai tsaye?
Muna tare da ku kai tsaye.
Menene ya sa matasa suke raina ƙananan sana'o'i?
Sun samu ƙasa suna ƙananan sana'o'i, wasu yana daga nasaba ne daga irin ra'ayin da mutum ya tashi. Wani za ka ji idan ya tashi yana so ya zama mai kuɗi, yana so ya zama wani babban mutum.
Na'am.
Zama babban mutum. Sai ya ga idan ya fara ƙaramin sana'a, to shi ne burin zai har ya zama wannan babban mutumin da yake magana. Suna kuɗi ya an kira ka ta su anguwan ku a tsohon mai wani kalar sana'a da ake so ka yi. Sai ga ai yana nan shekaru wa shekaru bai zama wani ba. Kuma tare cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi yake samu duk wani abu a rayuwar duniya.
Na'am.
Wannan shi da aka haife shi yake sana'a ma bai samu ba. Sai da ka zo daga baya idan kai sai ka gani ka samu alkhairi. Gaskiya matasa muna raina karamar sana'a ta wasu a hanyar an ga ana ganin cewa wani matsala ita ke haifar da ita raina karamar sana'a da ake.
Eh. To kai da ake faɗa cewar wai babu aikin yi, aikin yi ya yi ƙaranci, shin ka yarda ba aikin yi ko kuma baka yarda ba?
Akwai aikin yi sosai, sai ka ga mutum ya ma aiki
Yanzu ka ce akwai aikin yi sosai, ka ce akwai aikin yi sosai, faɗa mana kamar guda uku mana yanzu.
abubuwan kuma yana yadda kake gani na taɓa a cikin shekara 7 da kuma alhamdulillah a cikin shanan nan na samu abin da na samu.
Eh.
Kuma in gaba a yanzu idan na ga ana yi ma ina sha'awa sun da.
Na'am.
Kuma na yi garuwa gwargwadon na yi ga sana'ar garuwa nan wanda duk sai kana yanzu kuma na riƙe mutuncin ka insha Allah za ka samu abin yi kuma aka samu suna kashewa wanda in Allah ya yarda yadda nan dan takalman nan na 15 ba za su gagare su a rayuwa.
Eh.
To amma idan ka rena waɗannan sana'a kana jin kunya a rinka kana tura ba wannan mai da ma ba su tura sai ga matasa sun kare da irin waɗannan abubuwa, amma kuma idan kana yi tsara za ka samu natsuwa sosai kuma za ka biya ma kanka buƙata sai dai
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Wato baka yarda cewar ba aikin yi ba kamar yadda wasu suke faɗa cewar ba aikin yi. To muna godiya sosai.
Kamar yadda na ga ko da suke magana matasa suna magana ne akan wannan turba shi kawai suna son aiki ne mutum amma aiki inda zai huta, misali aiki ofis ko kuma inda za a kai shi wajen shi kawai shi ne muradin su. Amma ba a fara da karamar sana'a ba sai mutum zai samu dukkan wasu aiki.
Na'am, to muna godiya sosai Malam Wadatau, da fatan za ka ci gaba da kasancewa tare da mu.
Na gode sosai. Akwai manda suka bi muna masa barka da juma'a.
To madalla, to madalla, za ta ji insha Allahu. To Wadatau kenan daga jihar Nasarawa ya ce shi bai yarda da cewar babu sana'a ba, ba aikin yi kamar yadda wasu suke iƙirari cewar ai ba aikin yi a ƙasa. Sai ka ji wani yana cewa ai ba aikin yi, ai ba aikin yi. Kuma alhali in ka fara lissafa masa ƙila ayyukan yi ɗin sai ya ji kan sai ya kasa riƙewa ma misali saboda yawansu. Amma nan ya dawo gefe yana cewa ƙila ba aikin yi, kwata-kwata ba aikin yi, ya rasa aikin yi da sauransu. To wane irin aiki mutum yake nema? Shi Wadatau ya ce ai mutane waɗansu matasan sun fi son aikin da za su je su huta, wanda za a je ƙila akwai ɗan mai yin aike, akwai direba, akwai ofis, akwai AC da sauransu. To irin wannan mutane suke sha'awa ko matasa suke sha'awa ba tare da su ba sa son su gina kansu ko su yi wani abu da za su gina kansu su amfanar da kansu kuma su amfanar da wani. Misali kamar yadda ya yi magana cewar akwai sana'o'i irin su wankin takalmi ko gyaran takalmi, akwai irin su tallan ruwa a kura da sauransu, kala-kala sana'o'i ga su nan waɗanda yanzu idan ko ba ka da kurar ruwan ma in dai har za ka yi ana zuwa ana iya ba da haya. In ka je ka samu hayar nan ko da ba ka da jari ba za ka rasa yadda za ka samu yadda za ka ɗebo ruwan da za ka yi sawun farko ba, duk inda ka je ka yi sawu ɗaya ka samu jari. Kamar yadda nake ba da wato misali ga wancan wato attajiri ko wani wato dattijo da yake magana yake cewa shi a yanzu a ce ba shi da sana'a, ba shi da kuɗi, yana son ya fara, ya ce ga hanya nan kana zuwa za ka iya zuwa ka je ka yo wato ciyawa. Idan ka je ka yi wannan ciyawar ba ka buƙatar jari na ko naira ɗaya, lafiyarka kaɗai ta ishe ka, lafiya da rai shi kenan. Za ka je ka yo ciyawa, duk inda ka je ka yo ciyawa kai sati 2 kullum kana fita kana zuwa kana yin ciyawar nan.
To ka samu jarin da za ka iya zuwa ka yi wata sana'ar. Daga wannan lokacin duk sana'ar da za ka yi wadda take buƙatar jari ma take buƙatar kuɗi, to za ka iya samun wannan kuɗin da wannan sana'ar da za ka je ka yi a wannan wato da wannan sana'a da za ka yi ta wato yin wato ciyawa. To amma yanzu da za ka ce wa wani matashin ka je ka yi ciyawa mana, ƙila ma ya maka dariya ko kuma ya maka kallon kamar baka san me kake ba. Kuma da za ka je ka yi wannan ciyawar ka fara bin wannan matakin, mataki mataki ne fa a rayuwa. Ko da cewar akwai wanda Allah yake tsarawa dama wannan mai arziki ne ko mai kuɗi ne, amma mutum ya zauna ya ce maka wato sai ka ba shi ko ya roƙe ka, to wai da zuwa a je a yi sana'a da zuwa a yi roƙo wanne ne ya fi zubar da mutunci da ƙima kenan? Mu tambayi kanmu mu gaya wa kanmu kuma gaskiya. Da mutumin da zai je ya roƙe ka da mutumin da zai je ya yi sana'a wanda yake ganin wai shi a wajensa abin kunya ne ko kuma yana jin nauyi ko kamar ya fi ƙarfinta, wanda kuma ƙarya ce bai fi ƙarfinta ba, don da ya fi ƙarfinta da ba zai je ya yi bara ko ya yi roƙo ko ya yi maula akan wani abun da bai taka kara ya karya ba. Amma sai ka ga mutum ya je ƙila yana bara ko yana maula ko yana kaza da sauransu akan abun da bai isa ya ce ya fi ƙarfin nasa ba, don da ya fi ƙarfinsa ba zai je ya yi roƙo a kan shi ba. To amma zai je ya roƙa saboda ba shi da shi, kuma ka ce ya je ya yi sana'a ƙila ya raina ka ko ya raina sana'ar da ka ce ya je ya yi saboda me? Saboda to tun daga wannan lokacin ma ai ka kwashe mata albarka. Ba albarka tunda ka riga ka raina abun. To daga lokacin yadda ka ɗauki abu fa a haka zai tafi da kai. Yadda ka ɗauke shi a haka zai tafi da kai. To babu maganar a ce ma wai sana'a ga shi kaza, sana'a ga shi kaza.
A farko sai na kirayi sarki masani, buwayi ka tsare mu duka ruɗin zamani, ka bani basira a waƙar na zama gwani, duk inda na dosa ila wuce ayi da ni, na zama gwarzo a cikin mawaƙan zamani. Mujallar Matashiya TV ta yi nasara, sun taimaki matan mu har maza sun shahara, koyar da sana'a suke ta yi babu jira, ya zama sun dogara da kansu kar su yi makara. A lissafi kun ga 10 ta girma tara, furogiram kullum su ne suke koyarwa, fannin kyamara za su baka dama da yawa, hoto mai motsi gware ka yau dubawa, har mara motsi sun kware.
To madalla masu kallo da sauraro, kada dai ku sha'afa, shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke kallo kai tsaye daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV a daidai wannan lokaci, kuma muna tattaunawa ne akan dalilin da ya sa wasu matasan ke raina ƙananan sana'o'i na dogaro da kai. Akwai Nura Mu'azu Biliya na kowa ya ce mun Nura Mu'azu Biliya na kowa yake tare da mu kai tsaye a zangon Dakata Kwanar Tifa wajen WAEC office, wato ya ce rashin godiyar Allah ne ke jawo hakan a cewar Malam Nura. To muna godiya. Halifa na ma'aiki ya ce fatan alkhairi. Abdul wato Alhaji Abdul Embassy wato yake cewa fatan alkhairi daga can jihar Kaduna. To muna godiya sosai da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. To kamar yadda muka sani tun da farko dama mun sanar da wato batun da za mu tattauna na wannan shiri a wannan shafi na Matashiya TV. Amma kafin nan akwai wanda ke shigowa. Salamu alaikum.
Allah alaikum salam.
To da wa muke tare?
Abdulkadir Sarkin.
To Malam Abdulkadir, barka da warhaka.
To barka ka dai.
Da fatan muna lafiya.
To alhamdulillah.
To ga batun da muke tattaunawa akan wato sana'o'i, shin me yasa matasa ke raina ƙananan sana'o'i? Sai ka ji mutum ya ce ba sana'a, ba sana'a. Eh, me yasa mutane matasa suke raina ƙananan sana'o'i?
To alhamdulillah, na ɗaya dai akwai su kansu iyaye.
Na'am.
Rashin misali jawo yaran kila ga 'yan sana'a tun kan su ƙara maka. Da yawa za ka ga kila kana sana'a, kana da wata sana'a da kake yi.
Na'am.
Amma ba za ka jawo ɗanka ba kila tun ya tashi cikinta, ya zan ko da ya tashi ya ma tashi cikinta. A'a, sai yaro ya girma ne shi zai zaɓi sana'ar da yake so.
To kaga su musamman matasan yanzu, ko yaro ya girma, to yana son abin da zai samu kuɗi nan take. Yana son sana'a ta kila za a samu kuɗi ba da daɗewa ba a same. To shi yasa kake gani yanzu duk wata sana'a wadda kila za a ce sannu sannu za ta ba da kuɗi, to ba za su yi maraba da ita ba, ko ba za su karɓe ta ba.
Na'am.
Amma idan aka ce kila yaro ya tashi tun daga tashi ya riska mahaifinsa na irin wannan sana'a, ya ƙoƙarin jawo da shi ya tashi cikinta, sai zan kamar ta zama mai ma gado ko jiki. Sai ka ga yaran sun karɓe, amma irin ƙyale su haka ne ke sa yanzu ka ga yaro ko ne ya fi son ma a mu a nan Sokoto ka ga yaran ma sun fi ba da ƙarfi. Kila yaro idan ma ka ce za ka buɗa mai wani wuri wanda zai yi sana'a, to ya son ka buɗa mai shago ma babba wanda kuɗi za su zo nan take. Amma idan wani aiki ne wanda wata sana'a ce wata kila sai an yi yawo ko an yi wani abu, sai ka ga ba zai so ta ba.
Ba zai ba, ba sa son wahala.
To kaga duk Eh, haka.
Ba sa son wahala.
Eh, ba ka son wahala, tabbas haka ne, ba sa son wahala sosai. Lalle za ka ga lalle akwai, ni ina ganin lalle tun daga farko ne ake jawo yaran da kuma nuna musu sana'o'i da nuna kila ma in ka taɓa yin, ka ce ni na yi sana'a kaza, na yi sana'a kaza, na yi sana'a kaza, kuma ga shi sai wanda Allah ma ya sa ni.
Na'am. Na'am.
Eh, tun da ka ga a lokacin da ya wuce a baya baya, ka ga ai mutum kila in ya gaya ma sana'o'in da ya yi, ya kaza, ya gwada kaza, ya gwada kaza, ya gwada kaza, sai kaza, kila bayan mutum in ma mai hali ne za ka ji ya ce ma kila ya talla goro ko ya talla wani abu wanda aka yawo, amma daga ƙarshe Allah ya sa ya samu abin ya samu jari ko ya yi kuɗi akan wannan sana'a.
Na'am. Na'am.
To ka ga lallai da an ci gaba da nuna musu tun daga farko, to ina ganin da ba za su taso su ce sai ƙananan sana'o'i su wa kila kuma sai manya.
Eh. Eh, wato akwai gudunmawa ta iyaye kenan, su ma suna taka rawa wajen rashin ɗora ‘ya'yansu a kan turbar wato koyon sana'o'in.
Eh, a tabbas ai sai kamar da take yi ne, ai na ce da yaro ya tashi wani lokaci sai tarar da mahaifinsa yana abu kuma an jawo shi. To lallai Allah ya so za ka
Ka ga ba zai ƙyamaci abun ba. To eh, amma idan an sake shi sakaka to sai ya huta, to idan ya taso ka ga sai yai ta ganin ai kamar wahala ce kenan.
babu. Haka ne, tabbas tabbas, kaga ai an sake shi tabbas kamar to zai ga da ya girma to shi adda zaɓi ne. Amma da ya tashi cikin abin da zai za ka ga gwargwado zai ɗore a kai.
To muna godiya Malam Abdulƙadir Sarkin Hurumi daga jihar Sokoto.
To masha Allah, a tashi lafiya.
To madalla. To wato sanarwar da muka fitar a dangane da batun da za mu tattauna akan wannan shiri, akwai Umar Yusuf ya ce rashin sanin ribar sana'ar ce, wasu kuma ba su san wato ba su son a ga suna yin irin wannan sana'ar, kuma hakan ba daidai ba ne, ka dogara da komai wato ya fi ka jira wani ya baka. In ji Malam Umar Yusuf, muna godiya. Akwai Jabir Sa'id Kana Fresh ya ce masha Allah, fatan alkhairi, wannan ma ya ce fatan alkhairi Murtala Waziri ‘yan Mamman. Rabi'u Nuhu na Bukka ya ce sana'a sa'a, rashin yin ta kuma akwai damuwa. Ɗan Madan Sunusi ya ce wato dogon buri ne yake sanyawa wato matasan suke ƙin riƙo da ƙananan sana'o'in da za su dogara da kansu. To kada ku sha'afa dai, kai tsaye muke tare da ku a daidai wannan lokaci, kamar yadda wato mai kiran waya na ƙarshe da ya sauka, Malam Abdulƙadir Sarkin Hurumi, ya ce wato iyayen wasu ba sa baiwa ko ɗora ‘ya'yansu akan irin wannan sana'o'in tun daga farko. Hakan zai sa za su tashi ba tare da suna sha'awar irin wannan sana'o'in ba. To ƙwarai da gaske wannan batu nasa haka yake, domin duk mutumin da ya taso a cikin abu ba zai kasance kuma yana ƙyamar wannan abun da yake yi ɗin ba. To gaskiya idan har da a ce iyaye za su dinga ɗora ‘ya'yansu akan irin wannan sana'o'in, ba lallai ƙila su taso suna ƙyamar su ba. Muna godiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam Murtala, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai, da wa muke tare?
Yawwa, kana magana da Isiya Rashid garin Anguwan Goma.
Yau.
Kuma su Kaduna.
Lallai yau sadarwar garau-garau ana jin ka.
Allah ko ai yau na shirya ma abin da gaskiya.
Eh, lallai ka ai gara ka shirya dan kowa ya ji ka.
Wannan gaskiya ne malam, da fatan mai sallar juma'a lafiya.
To lafiya ƙalau, ka ji batun da muke tattaunawa a kai dai ko?
Eh, kamar na batu akan raina sana'a ko?
Yawwa, ai kaga wasu matasan sai ka ce su yi sana'a kala kaza, kaga sun raina ta.
Wannan gaskiya ne, malam Murtala.
Eh. To me yasa wasu matasan suke irin wannan? Da yawa zaka ji suna cewa ai ba aikin yi, amma da zaka ce ga sana'a kaza, ga sana'a kaza, sai ka ji mutum ya ce kamar shi.
Wallahi malam Murtala.
Eh, wataƙila ma ya ce kamar shi mai digiri ne fa da shi.
Wannan gaskiya ne.
Na'am. To me yasa suke raina sana'o'in ne? Me yasa suke raina sana'o'in?
To gaskiya dai malam Murtala, kuka kamar ku jihar Kano ma. Za mu iya cewa kun ɗan fi mu sauƙin raina sana'a gaskiya.
A hakan ma.
A gaskiya malam Murtala.
Kai, ka san wani abu kuwa?
Sai ka faɗa malam, sai ka faɗa.
Akwai fa lokacin da muka yi sanarwa fa za mu koyar da sana'a fa, wani ya kira ni ya ce in an koya musu nawa za a ba su.
Wallahi malam Murtala, kuma ina ganin sauran naku, wallahi ni kawai sakamakon mun riga mun yi nisa ne da mu da ku gaskiya.
Eh, to yanzu a irin wannan tunanin ka ce har a hakan ma mun fi.
Wallahi
Sana'a za a koya masa fa, sana'a za a koya masa kuma kyauta, amma yana tambaya ta bayan an koya masa nawa za a bashi.
To kaga wannan bai shirya rayuwar shi yanda rayuwar shi zai mata mai kyau gaskiya.
To ai ni ina ta mamaki, dama an koya wa mutum abu biyan sa ake yi, ba shi ya kamata ya biya ba ma a koya masa.
To ai shi ne ma na gani.
Eh.
Ai shi ne ma na gani malam Murtala.
To ai shi ne na duba na ga to ni yanzu ta ina zan ma fara ba wannan amsa, har yau ban bashi amsa ba.
Malam Murtala.
Eh.
Kana jina?
Ina tare da kai.
Gaskiya mafi akasari wallahi matasa gaskiya zan iya ce maka shugabanni a nan ɓangaren.
Na'am.
Gaskiya mu matasai domin Allah suna da raina sana'a ba ma ɗan kanan ba.
Eh.
Domin Allah, saboda wallahi komai kankantar sana'a in dai yau za ka ɗauke shi.
Na'am.
Ɗauke shi da muhimmanci.
Eh.
To wallahi tallahi sai kaga darajar shi. Kaga malam Murtala?
Na'am.
Wallahi ni ɗin nan kaga nan yanzu.
Eh.
Ba raina sana'a ba.
Na'am.
A lokacin da na fara sana'a.
Eh.
To da yawa akwai matasan ma da suka ce zan ma bari.
Suka ce za a karya ma gwiwa. To ina ga Isiya Abdulrashid Unguwar Goma sai ya sake waiwayo mu kenan, dan kamar ya samu wato katsewar sadarwa a daidai wannan lokaci. To kada dai ku sha'afa, kai tsaye kuke tare da mu a cikin shirin wato Ku Matso Mu Tattauna na yau Juma'a. To bari mu ji wanda muke tare. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Abban matashiya, barka da wannan lokaci.
Barkan mu dai.
Murtala Waziri ɗan Mamman.
Malam Murtala Waziri ‘'yan Mamman, barka da warhaka.
Ina waya da kai daga sabon.
To ‘'yan Mamman shi ma dai ko sadarwar dai muke ta fuskanta. Bari mu je mu dawo.
Kirki ba ka raini gurin kowa, masu kuɗi ka girmama su har talakawa, ka girmama manyan gari ka ba su kulawa, ga jami'ai na tsaro gare ka sun yi yabawa, ma'aikatan gwamnati ka ba su tayamu da yawa, koyar da mutane sana'a kuke kullum, su dogara da kai ko abinci kar su ci salam, kun koyar da abubuwa a kyauta haka nan, za a yaye sabon ga lokaci to bi salam, da an yaye wasu za ku ɗauko haka nan, a ba su sana'a da jarika babu jira, mujallar Matashiya TV ta yi kira. Mujallar Matashiya TV ta yi nasara, cikar shekara shidan ta murna muka zo. Mujallar Matashiya TV ta yi nasara, cikar shekara shidan ta murna Buwayi ka tsare mu duka ruɗin zamani, ka bani basira a waƙar na zama gwani, duk inda na dosa ilahu to ayi da ni, na zama gwarzo a cikin mawaƙan zamani, mujallar matashi.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abu Matashiya.
Na'am.
Barka da ina sunana Murtala Waziri Yamma, ina bibiyo ku daga garin Sabon Fegi a Niger State.
To Malam Murtala Waziri ‘'Yan Mamman, muna tare da kai.
To tabbas na ji duka maudu'in da kuke tattaunawa, kuma maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a wannan yanayi da ake ciki na.
Muna tare da kai.
Wannan abu da ke faruwa abu ne mai kyau ba matasan mu da suke raina sana'a.
Na'am.
Duba da cewa duk wani abu da gani ko ma me ba sana'a kaɗai ba, da ƙarami ake zama babba.
Sosai.
Duka idan ka tsaya ka kalli manya-manyan 'yan kasuwanmu gabaki da wanda suke suna yanzu popular a Najeriya da sauran ma ƙasashe, suna za ka zuwa gani ba fitowa daga wannan babban suka fara ba tare.
Sosai ma kuwa, ƙwarai kuwa.
Abu ne kamar mataki mataki.
Ƙwarai da gaske.
Tana karamar sana'a za ka je ga Allah ɗauka kan koma babba.
Ƙwarai da gaske.
To da yawa akwai waɗanda za ka ga idan ka ga wata sana'a da wani ke in ka ce su za ka riƙa ɗaukar cewa su sun fi ƙarfin su ita. Kuma abun ba haka yake ba, ita sana'a da yake ganin ta tana yin ta kaɗan kaɗan, Allah yana asa ma ita tana girma tana yi da haka da haka daga
Eh, sai a samu albarka.
Saboda ba zan manta ba, akwai wasu marigayi wanda ya rasa, Allah ya kansa da gafara, kan tata. Wani process ake yi wanda awala.
Na'am. Na'am. Muna tare da kai, na'am.
To kaga in ka dubi wannan mai
Maganar taka ta katse, maganar taka ta katse, ba mu ji.
Kai ka kai da ba wani ba ma a ce.
Na'am.
Tsaya wai har sai ka samu wata babbar sana'a sannan za ka dogara da kanka.
Maganar taka ai ta katse, ba mu ji abin da ka faɗa ba a baya kaɗan. Ko za ka ɗan maimaita?
Yawa, shi ne shi kan kalli kamar na saurari wani program na marigayi kafin Allah ya masa rasuwa taka.
Na'am.
Lokacin da yake bada tarihin irin ɗawainiya da ya ta harkar rayuwa tun daga kan harkar fatauci da sauran abubuwa waɗanda suka yi na harkar rayuwa. Cewa daga nan ya ishe ka auna ma'auni ne cewa su kansu fa da suka zama ana faɗin sa a Najeriya kafin ya rasu. To shi da suka taka wannan level din na wannan karamar sana'a kafin
Sosai ma kuwa, ƙwarai da gaske.
Da aka ake consider su a ƙasa.
Sosai ma kuwa.
Kai matashi ka ga ya kamata ƙara ɗaura balance na cewa lallai lallai dole ne fa sai ka zama ƙarami kake zama babba. Idan ka duba gani ko a matakin aikin gwamnati ko a wanne ne, babu level ɗin da za a ce tare ka to daga sama kai babba ne. Dole ne sai ka taka mataki na ƙasar na hankali a hankali a hankali a hankali kana tafiya.
‘Yan Mamman, kana ji na? Kana ji na?
Na, ina jin ka.
To a taƙaice ma wa aka haifa daga haifarsa ya zama babban ya fara tafiya?
To ka gani, to kaga dole ne tun da ana cire mu a cikin tsumma muna jin sanyi ya zama a ce an cire mu daga cikin tsumma ya zama aka ce gashi mun fara rarrafe.
To Ai daga rarrafe, to idan har zai zamto sai mutum ya bi waɗannan matakai daga haifarsa, ai kuwa ya san cewar ai bai isa ya ce kawai wato yau yana fara sana'a ya zama wane ba.
To ka gani abin matashi yanzu idan ka kalle mu da muke nan a garin wasu, idan ka kalli irin sana'o'in da muke sai ga cewa kawai dai abin rufin asiri na Ubangiji.
To ka gani?
Amma mun san abin jarabawa ce, dan Allah ya yi duk da ana cewa ya je gari kaza ya yi kaza, wani ma an kai kusa an gane ma sana'o'in da ake wasu ke a wani gurin. Mutum ne cewa wannan abun ba gaskiya ba ne. Da zarar an ce Allah ya ɗauka ka zo ka ce kana lissafa irin wahalar da ka na rayuwa kana ka yi kaza, ka je gari kaza.
Sai ka ji ana cewa wai wane Eh, Sai ka ji mutum yana cewa nan muke tare da shi.
Sai a dinga mamaki. Na to kaga wannan abin kaga ya isa ƴaƴanmu idan sun taso su ma za su tsinci kan cewa baban su ya taso ya yi kaza, amma daga misali ga abin da ya zama.
Sosai kuwa, ƙwarai da gaske.
Lallai ya kamata mutanen mu gaskiya ya kamata su ankara su farga da cewa raina karamar sana'a ba wai abu bane.
Ƙwarai.
Fatan mu dai duk sana'ar da muka samu mu addu'a Allah Ubangiji sa mata albarka.
Amin, amin.
Da ƙaton shago kai kana fama da tura baro kuma ga Allah ya rufa maka asiri.
Sosai.
Za ka yi cikin ruwan sanyi.
Sosai sosai.
Fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai Malam Murtala Waziri ‘'Yan Mamman, muna godiya ƙwarai da gaske. To
Allah ya albarkaci ma'aikatan ku daga baki ɗaya masu sauraro, na godiya ƙwarai da gaske.
To muna godiya sosai Malam Murtala Waziri ‘'Yan Mamman. To Murtala Waziri ‘'Yan Mamman kenan, shi ma wato yake cewa ai fa ko da manyan masu kuɗi attajirai da ake ji ake faɗa a ƙasa, to su ma fa ba daga wato farawa suka zama wasun da ake tunani ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Murtala, na dawo, kana ji yanzu?
Muna tare da kai kai tsaye.
Yawwa, to masha Allah.
Na'am.
Eh, gaskiya kamar maganar da aka yi akan sana'a. Gaskiya domin Allah matasan mu gaskiya muna da raina sana'a sosai.
Na'am.
Domin Allah, saboda zaka ga matashi ne zaka gan shi yau ya waye gari.
Na'am.
Bai da yadda zai samu ₦50 ko ₦100 haka. Amma kuma da za a ce da shi ya zo ya ɗau fiye wata ya je ya Allah ya kyauta.
Ya yi talla. Sai ya dinga rainawa.
Sai ya dinga raina.
Eh, to kaga ai ƙarya yake yi ya ce kuma ba ya da sana'a.
Ko a ce mai Wannan gaskiya ne, ko a ce mai ya zo ga wani faskare zai faskare, zai tashi na.
Ba zai je ya yi faskare ba.
Eh, zai ce ya wuce wannan. Wallahi Malam Murtala, gashi nan sau da yawa muna ganin matasai sosai.
Kuma ba shi da ko sisi.
To amma kuma malam, amma kuma zai ya iya zuwa gurin wata ya je mata kaya ce na santa zai aure ta.
To da me zai je ya auro ta?
To shi ne.
Allah ya kyauta, rigima.
Da yasa yawanci mutuwan ana samun mutuwan aure sosai. Yanzu kaga wani zai aure ne bai san auren da ya yi. To amma kuma in aka yi auren me zai biyo baya?
Eh, ba ruwansa.
Ci da sha. Ci da sha da sutura da komai. Kana da wani hanyoyin da zaka iya samun kuɗin da zaka iya cire ta da shayarwa da ita komai da komai. Daidai ka yi inda Allah yanda addini ya ce ma ka yi.
Na'am.
To ba ka da wannan hanyar. Sai ka je ka samu kai aure.
To, kaga mutum ya ɗauko aiki.
Ya ɗauko aiki, ya wasan sai kare.
Gaskiya fa, al'amarin da girma.
To tun an fara tun kayi aure sati ɗaya, sati biyu kana ango.
To kaga
Ka samu irin wata ɗaya. Kayan gara ya fara ƙare, duk wasu abubuwan da aka tara ya ƙare. Daga nan me zai biyo ba za ka fara zubar rigima ba ne ba.
Sosai fa, kaga daga wannan lokacin kuma shikenan in ba sa'a ba ƙila ƙarshen abin ya zo kuma.
To daga nan sai a kama neman rigima. A ce wannan, a ce wannan, kai da ƙarshe ma an samu mara hankali ko an samu wanda yake shaye-shaye. Daga nan ma sai ce tafi gidansu.
To kaga lamari ya ɓaci.
Me ya haifar da wannan abu?
Ka gani ko?
Rashin yanda zai je ya samo ₦5 ko ₦10 ko ₦50.
Sosai fa.
Yau inda a ce da gari ya waye.
Ya san inda za shi.
Ya san inda za shi. Ni wallahi Malam Murtala.
Na'am.
Mu yanzu malam, bari in baka misali, kamar mu haka mu yanzu ga manoma ne. To domin Allah Malam Murtala, mu zan iya ce maka mu kaman yau in gari ya waye ma mu kaman rana ma za mu iya cewa kaman tana mana kaɗan ne ma wani lokaci.
Saboda irin hidima da ayyuka da abubuwa da ake sawa a gaba.
Mu je wajen wannan, mu je wajen wannan, mu je wajen wannan, duk ga nan muna yi. To sai mutum ya ce mene.
Gaskiya ne.
Amma wannan wanda ba za ka zauna tun safe ka zauna ba yanda ka je, ka kwanta ka yi bacci, ka yi bacci. Yau ka je nan ka zo, ka je wannan waje ka zauna, ka je wannan waje ka zauna, to ta yaya zuwa gaba ba za ka fara la'akari cewa kana so ka ɗauka wani ba?
Lallai fa, kaga daga lokacin kuma rayuwa ai ta lalace.
To kaga rayuwa ta lalace. Kuma a yau ba ka yi ko shaye-shaye ya zama mutum misali, alal misali ya ce mutum ba shaye-shaye. Sai kana da wani aboki. Yau ya ce zo mu je can, kun je kun zauna kun samu wajen awa 5 kuna fira, ba aikin wani abun da kuka yi. Gobe kun je nan, gobe kun je nan. In ba ka yi zai iya koya maka shaye-shaye.
Sosai kuwa.
Da karan da ya fara koya ma shaye-shaye, to daga nan ba za ka soma abun nan neman ka ɗauka kayan wani.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan duk ya haifar da matsaloli ne akan cewa saboda baka da wani
Mutum ba shi da abin da zai yi. Ai ba zai tsaya ma ya yi tunani mai kyau ba ai. Ko tunani mai kyau ma ai ba zai tsaya ya yi a ƙwaƙwalwarsa ba.
To ba tunani wanda zai yi a ƙwaƙwalwarsa. Kawai kullum tunani kawai ya za a yi in samu abin da zan yi shaye-shaye ko in samu abin da zan je in samu a ciki ne kawai, da kuma ya ƙoshi ma shi kenan wuce wannan gurin.
Kaga wannan gaskiya ba wani alfanu bane gaskiya, domin Allah matasa ya kamata su tashi tsaye domin Allah. In fa kana so rayuwanka ta canza, ka ji daɗi yanzu a cikin rayuwanka, ka dan samu sauƙin wasu abubuwa, in Allah ma fa ya baka da lafiya kenan.
Yawwa, to kaga an baka jari, kai kake da jari ai.
Yawwa. To gaskiya mutum ya ƙoƙari ya kama sana'a kawai, sana'a gaskiya yanzu wallahi Malam Murtala, gashi nan mu yanzu ko harkar noma ne, wallahi dole mutum ya kama sana'a in dai yana so ya riƙa tafiya kuma ya tafi daidai.
To.
Wallahi Malam Murtala, ko harkar noma ne yanzu dole ka kama sana'a.
To ka gani?
In dai ka so komai ta maka daidai.
To balle kuma mutum haka kawai ya zauna sinkin fakitin da aka ce sai dai tafin hannu ya dinga dukan cinya.
Yawa. Ina fa Malam Murtala.
To muna godiya sosai. Muna godiya sosai Malam Isiya. To muna godiya sosai ƙwarai da gaske. Isiya Abdulrashid Unguwan Goma kenan daga jihar Kaduna, muna godiya ƙwarai da gaske. To saboda yanayi na lokaci, akwai saƙonni guda uku da zan karanto na ɗan Madan Sunusi, ya ce, "Assalamu Matashiya TV, barkanku da aiki."